Yadda ake wankan janaba a Musulunci, da mace da namiji duk ɗaya ne jama'a. Kawai mace inda ake samun ɗan bambanci shine wurin wankan hailanta da kuma wankan janabanta. Shine aka samu wasu hadisai suka nuna bambanci kaɗan. Ina fata an gane. A ƙarshe za mu yi bayani insha Allah. Sannan abu na biyu jama'a shine, idan aka ce maka wanka a Musulunci, kawai ana nufin wankan janaba ne. In aka ce maka wankan Juma'a, wankan janaba ne. Wankan Idi, wankan janaba ne. Jama'a, hatta wankan gawa akwai wankan janaba a cikinsa. Da haka in ka iya wannan wankan janaba ɗin, alhamdulillah, ka iya wankan Musulunci. Wankan janaba ya kasu kashi biyu jama'a: akwai sifatul kamal, akwai kuma sifatul ijiza. Don haka za mu fara bayani ne dangane da sifatul ijiza. Sifatul ijiza ta fi sauƙi jama'a, ita kuma sifatul kamal tana da bayanai a ciki da yawa. Don haka za mu fara da mai sauƙin jama'a. Sifatul ijiza shine bayan ka samu ruwa mai kyau mai tsarkakewa, abin da za ka yi shine niyya. Niyya kuma muka ce muhallinta yana zuciya. Babu wani addu'a da ake karanta shi na niyya a baki jama'a, babu shi. Yawa, bayan ka samo ruwanka, muƙaddara baho ne irin wannan na talakawa. Da mu zo mu faɗi kuma ina masu shaya, ina masu swimming pool, duk za mu zo mu yi bayanin yadda za ku yi naku. Ina fata an gane. Amma wannan shine na talakawa, kowa shi yake yi da shi. Na'am, idan ka ɗaura niyyar ka shiga bayan gida kai tsaye, sai ka ɗauki bahonka. Ku kiyaye jama'a, kawai sai dai ka ce bismillah. Kana bismillah kawai sai ka shara shi a kanka. Ina fata an gane. Ka tabbatar ruwan ya bi ko ina a jikinka. Misali yanzu wannan shine ruwan. Ina fata an gane. Sai ka yi bismillah, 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 kar ta fito. An gane ko? Kar ka fito da bismillah, kawai bakinka ya motsa ta bismillah din. An gane ko? Sai ka share ruwan a kanka gaba ɗaya, ka tabbatar ya bi ko ina da ko ina a jikinka, ya wanku fes jama'a. Wannan kana gamawa, abin da zai biyo baya shine sai ka ainihin kurkura bakinka, sannan ka gumtse, ka shaƙi ruwa a hanci, ka fyace. Shikenan, ka gama wannan sifatul ijza din jama'a. Idan kuma shaya kake amfani da shi, ina fata an gane, to kawai zaka kunna shayan ne, ga yi bismillah, kawai ka kunna ta, kawai sha ta bi jikinka gaba ɗaya ko ina ya wanku jama'a. Ita ma kana gamawa, ka shaƙa, ka gumtsi ruwa, ka kurkura bakinka, ka shaƙa, ka fyace, ka gama wannan wankan janaba ɗin. Ita ce mai sifatul ijiza. To a daidai nan akwai shawara jama'a, dan wani yakan zo jama'a ka ga mani da bana ma a jikinsa. To san samu kafin ka fara wannan wanka, ka tabbatar da maniyi a jikinka, ka dan mugunke shi da Allah, a shawara kenan. Sannan na biyu, kafin ka taba gabanka, matuƙar za ka taba, yana da kyau ka wanke kuma hannunka. Sai ka wanke hannunka, sai ka wawwanke gabanka inda mani. Kenan kana zuwa kawai ka yi bismillah sha. Jama'a, akwai sauƙi. In kuma swimming pool ne da kai, swimming pool shine a irin abin nan wurin wanka kududdufi na zamani. Za ka ga tsakar gida ne ko ina ne, za ka ga an yi katon kogi. Kana zuwa kawai tsumbul faɗawa kawai za ka yi. Da haka ko kogi ne a ƙauyen ku, za ka iya yin haka. Kana zuwa kawai ka yi bismillah, kawai sai ka faɗa kawai danjam, shikenan, ko ina ruwa ya bi. Kana fitowa kawai ka kurkura bakinka, ka shaƙa, kawai ka fyace, shikenan. Amma kafin ka faɗa ruwan fa ka yi bismillah. An gane bismillah? Eh, Allah maɗaukakin sarki da da mu. To sai siffa mai wahala, ita ce sifatu kamal jama'a. Wannan tafi lada, ita ma wancan da lada, amma wannan tafi lada. An fahimta ko? Ga yadda take ita. Bayan ka yi niyya, ka samu ruwa mai kyau, ita ba abin da za ka yi na farko shine za ka ɗebi ruwa ka wanke hannunka haka. An gane? Sau uku za ka yi, sau uku. Ka tabbatar ya wanku haka. Bayan ka wanke hannunka sau uku, sai ka zo ka wanke gabanka. Idan mace ce, sai ki wanke gabanki. Ina ba ta an gane. Idan ka wanke gabanka, abu na biyu ko na uku da za ka yi shine sai ka yi alwala, cikakkiyar alwala. An gane ko? Alwala in ka ga dama ka yi mai ɗaɗɗaya. A daidai nan zan muku ishara zuwa ga alwala da muka koyar irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jama'a, babu shakka ku shiga group ɗinmu na WhatsApp. Yana da kyau kowa ya shiga group ɗinmu na WhatsApp domin samun karatuttukanmu kai tsaye. Idan ka buɗe profile na TikTok, za ka ga link ɗin group ɗin WhatsApp ɗin. Kana danna za ka gan shi, zai kai ka har can WhatsApp ɗin, sai ka yi following.
Shikenan, duk abin da muka sauƙi zai dinga zuwa maka. A nan za ka ga cewa gashi nan siffan alwalan Manzan Allah sallama mun kwatanta shi a aikace jama'a. Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Don haka bayan ka yi alwala cikakkiya, in ka ga dama ka yi ɗaɗɗaya alwalan, ka yi mai ɗaɗɗaya, in ka ga dama ka yi mai bibbiyu, in ka ga dama ka yi mai uku uku, duka yayi daidai ne. Bayan ka idar da alwalarka, abu na gaba da za ka yi jama'a shine wanke kai. Wanke kayin nan, kafin ka wanke ta, abin da ake so ka ɗan ɗebo ruwa haka, ɗan kaɗan haka, ɗan hannunka haka, sai ka ɗan shafe kanka. Saboda lokacin da mani ya fita a jikinka jama'a, ƙofofin gashinka sukan buɗe ne, sai ka wawwanke haka, kaga ƙofofin gashin da su sarara. Amma ba daidai ba ne daga zuwa ko ka ɗebi ruwa fash haka, za ka iya samun ciwon kai. Na haka jama'a, sai ka ɗan shashafa ruwa haka, ƙofofin gashin ka su ɗan bubbuɗe haka, su ɗan samu sararawa. Ina fatan dai an gane. Yawwa. Sannan abu na gaba da za ka yi shine sai ka ɗebo ruwan haka, sai ka ɗebo haka, sai ka zuba a kanka, ka wawwanke ko ina har wuya nan. Ina fatan an gane. Ka wawwanke sau ɗaya kenan ko, sai ka yi na biyu haka, shi ma ka wawwanke. Sai ka ɗebo na uku ma haka, ka wawwanke, ka wawwanke. Kaga sau uku ko yayi. Abu na gaba da zaka yi shine zaka raba jikinka biyu. Shine zaka wanke ɓarin nan, shine dama, da damanka zaka fara, sannan kuma sai ka dawo hagu. An fahimta ko? Ka wanke, ka ɗebi ruwa, ka wawwanke, ka wawwanke ko ina duka har ƙasa. An fahimta ko? To ka gama da dama, sai kuma ka dawo hagu ma, ka ɗebi ruwa, ka wawwanke, ka wawwanke, ka wawwanke shi ma har ƙasa. To shikenan, ka gama da ɓarin nan da kuma ɓarin nan kenan. Ina fatan an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan kai wannan jama'a, shine cikakkiyar alwala da ake kiranta da sifatu, cikakkiyar wankan janaba da ake kiranta da sifatu kamal. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A bayan nan sai dangane da mace, da na ce bambancin wankan hailan mace da kuma wankan janabanta. Idan daki wankan janaba, hadisai sun nuna zaki tsefe, ba za ki tsefe kanki ba. Idan mace za ta yi wankan janaba, ba ta tsefe kanta. Idan kuma wankan haila ne, wajibi ne ta tsefe kanta. Ina fatan kun fahimci bambanci. Sannan na biyu, wankan haila mace takan yi amfani da turare wurin kawar da ƙarni a jikinta. An fahimta ko? Sai sa duk talaucin ka sai ka saya matarka turare. Wanda daga cikin bambanci din. Allah maɗaukacin sarki ya datar da mu. A da wannan nake cewa wasu subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.